Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan mako guda, ranar Lahadi, gidan sun tashi da hidima sosai sakamakon ƙanin Ummi da zai zo, wanda ya ɗauki tsawon lokaci baya ƙasar. Ummi da kanta ta shiga kicin ta shirya masa abinci mai rai da motsi, tare da mai aikinsu da kuma Rahima. Bayan sun gama, Jamila ta gyara kicin ɗin da falon, ta shirya cikin doguwar rigar shadda brown wanda ta sha aiki, ta yi ado, kyan ta ya fito sosai. Duk da tsufa ya nuna, amma bai hana cikar zatin ta bayyana ba. Saboda Ummi irin matan nan ne masu kyawun jiki, kamar bata kai shekaru 45 ba. Ta fito ta zauna a falo tana tauna cingam. Da gani da fuskar ta ke sheƙi da walwala, tana cikin tsantsar farin ciki. Bayan minti 10, sauran mutanen gidan suka fito, kowanne cikin kyakkyawar shiga. Ubaidu, Sara, Rahima, Umar har da Abba shi ma ya fito. Suka soma hira cikin ba'a gwanin sha'awa. Sai da suka ɗauki minti 15 a haka kafin Mami ta fito ta zauna. Sai ya take cikin atamfar riga da zani, cikin murmushi ta ce musu, sannan su da hutawa, suka amsa. Kan ta kai kallonta ga Ummi. Hajiya karama, irin wannan wanka haka sai ka ce mai ganin gwamna? Gaskiya da alamu kina ji da wannan dan uwan naki, saboda gaban da na ganki a cikin irin wannan kwalliyar, Allah na manta. To uwar tsugubidi, Allah ya wadarar mai sa ido, ina ruwanki da kwalliyata? Da Allah ki fita lamarina, kake bata min farin cikin da nake ciki yau. Haba, dole ne kin sa kanki akan abin da ba a sa da ke ba? Haba Hajiya, daga wasa sai abin yanzu rikici, to Allah ya baki haƙuri. Cewa Mami cikin sanyin jiki, inda Sabo ta saba da irin cin kashin da Ummi ke yi mata. Ita ma gaban Ayimi ta tanka mata. Ummi ta ja tsaki, bata sake cewa komai ba. Abba ya ce cikin jan kunne, ke ma Hajiya, tunda kin san halinta, ba ta so kina shiga sabga take, haƙura mana. Ba na son tashin hankali. Muna zaune kalau zaki dama mana lissafi? An ba za ki yi ba, ki koma ɗaki, ban son shishigi ba kurjini. Mami ta kalli Abba cikin damuwa, ta miƙe tana cewa, to a yi haƙuri yallaɓai. Sai ta wuce sashinta tana jin wani irin tukukin baƙin ciki yana taso mata. Hawaye mai ɗumi ya saukar mata tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ta ce a zuciyarta, ba komai, akwai Allah. Ta saba da wulaƙancin da suke mata, sai dai a duk lokacin da suka yi mata a gaban 'ya'yansu yana yi mata zafi sosai. Ubai da ganin abin da suka yi wa mahaifinsa, maminsa, sai ya miƙe zai bar falon. Cikin faɗa Abba ya dakatar da shi. Wallahi kana barin falon nan sai na saba maka. Faɗa ne kuma ba zan fasa yi wa mamanka ba, tunda ba ta da hankali. Sai dai ka haɗi rai ka mutu. Ko ka zo ka sa zabgogi ka zane ni, shine na sa ranka ya ɓaci. Bai ce kuma bai dawo ya zauna, duk yadda ya so ya danne ɓacin ransa ya kasa. Sai dai ambaton Allah ne ya samu sassauci. Ya sun da kai ci gaba da danne-danne a wayarsa. Su ma kansu Umar da Rahima ba su ji daɗi ba, saboda ba sa son abin da Ummi ke yi wa Mami. Tunda suka taso ba su taɓa ganin Mami ta yi mata abu na musgunawa ba. Amma ita Ummi kusan kullum sai ta takura mata da mugayen kalamai, kuma abban su ya biye mata in dai an yi a gabansa. Haka ita ma Sara tana jin haushin haka, sai dai ba ta da duk da za ta yi. Ta sauya lamarin duba da Ummi ‘yar uwar mahaifarta ce. Zama wurin sai duk ya gundure su. Amma ganin irin abin da Abba yi wa Ubaidu shine yasa suka ci gaba da zama a falon. Ummi ce ta katse shirin da cewa, Ubaidu, Umar, ku je ku ɗauki mota ku tafi airport, ina ganin jirgin Saidar yana gab da sauka. Da ta suka miƙe suka fita tare. Rahima ta miƙe da sauri. Ummi, ni ma zan bi su. To je ki, amma ban da rawar kai, ki natsi Sara. Ko ke ma za ki je ne? A sai sun dawo. Sara ta ce a taƙaice, ta miƙe zuwa ɗakinta. Tuni da ma Rahima ta fita da sauri, suka bar Abba da Ummi su kaɗai a falo. Bayan sun isa airport, ba ɓata lokaci jirgin su ya sauka, aka gama duk wani bincike da ake yi wa kayan matafiya. Kana Haidar ya fito ya kira numbar su Umar. Sai ya hango shi ya ɗaga waya yana hello. Da aka ya gane shi ne sai ya ƙara sabon su. Suka gaishe shi cikin mutuntawa cike da fara'a. Umar ya sanya taroli a bayan mota. Kayan da suka shiga ciki. Ubaida ke tuƙi, Umar yana gefensa. Sai Rahima a baya tare da Uncle Haidar. Haka suka kamo hanya suna hira cikin nishaɗi. Lokacin da suka isa gida, motar su ta yi fakin, duk suka fito. Mai gadi ya rugo da gudu ya kwashi gaisuwa, kana ya tashi bayan boot ɗin da nufin ya ɗauki trolley. Umar ya dakatar da shi, ya yi masa nuni da ya wuce. Shi ne ya ɗauki jaka suka kama hanyar falo su duka. Ummi da ke cike da zumuɗi ta miƙe da sauri don ta riske sa a tsakar gida saboda ta gaza haƙurin su shigo. Alhaji, sun iso fa, bari na je. Haba Hajiya, wani irin sauri haka? Ki bari su ƙaraso ciki mana. Abba ya katse ta da sauri.
Sai ta koma ta zauna ba dan taso ba. Amma saboda makirci san fuskarta bai nuna ɓacin rai ba. Sai ma washe baki da ta tana cewa, "Wallahi zumuɗi ke fuskata, ka san jini ba wasa ba, na ƙosa daga ɗan uwana." Kafin ya bata amsa sun shigo falon da sallama. Ummi ta miƙe da sauri, fuskar ta falfarin ciki. Sai washe baki take tana zubawa Haidar sannu da zuwa. Shi ma murmushi kawai yake mayar mata, annurin fuskarsa ya bayyana sosai. Har suka zauna gaba ɗaya. Nan suka kwashi gaisuwa, ya gaishe da Abba cikin tsantsar mutuntawa da nuna farin cikin ganinsa. Hakan ya sa Abba ya ji ƙaunarsa a ransa, ya saki masa fuska sosai. Haka ya gaisa da Ummi cikin nuna kulawa. Suna cikin wannan yanayi sai ga mami ta fito falon, fuskar ta wasai, kamar ɗazun ba su bata ɓata mata rai ba. Ta zauna kusa da Ummi tana cewa, "Lalai da baƙon mutanen Turai, da fatan ka sauka lafiya, ya hanya?" "Lafiya lau Hajiya, na same ku lafiya?" "Alhamdulillah, duk ƙalau, ai mun ji daɗin zuwanka. Domin za mu huta da maganar da Hajiya take akan zancenka." Haidar ya sinda kai yana murmushi bai ce komai ba. Ummi ta ja guntun tsaki ta miƙe tana cewa, "Haidar, mu je na nuna maka masaukinka ka yi wanka, sai ka zo ka karya, abinci na jiranka." "Ok," ya ce sai ya miƙe. Rahima ta ɗauki jakarsa za ta bi su, Ummi ta amshe. "Ba ni nan, yau ku bani na sada zumunci da kaina, zan ba ɗan uwana kulawa ta musamman domin jini ya fi ruwa kauri." Sai da suka sanya dariya, Abba ya ce cikin zaulaya, "Auta, samu guri ki zauna. Yau umminki idan ta a rufe yake, wani zumunci ne ya motsa. Iyaka namu ido." Sai da suka sanya dariya suka mayar da abin ba'a. Abba ya miƙe shi ma ya wuce sashin sai basu Rahima zaune. Ubaida shi ma ya miƙe zuwa wajen matarsa. Su mami suka ci gaba da hira tare da kallon TV. Ummi suna isa ɗakin da ta bawa Haidar ɓangaren sa, sashin da ɗakin Umar yake. Ta ajiye tawali a gefenta ta isa inda yake a tsaye. Gefen gado yana ƙoƙarin cire rigarsa. Ta rungume shi ta baya tare da saurin sauke gwawan numfashi. "Na yi tsantsar kewarka sosai Haidar. Hope zamanka a gidan nan zaka sanya ni farin ciki. Ni ma na yi kewarki fiye da tsammanin ki. Shi yasa na kasa haƙuri na zo gare ki. Sai dai na zo na iske gidanki cike yake da al'umma. Hope ba za su bani matsala ba?" "Kar ka ji komai. Ka saki jikinka tamkar kana gidanka. Domin ni ce ke da ikon komai a gidan nan, babu wanda ya isa ya ja da ni." "Na ji daɗin hakan, yanzu haɗa min ruwa na watsa." "An gama mai ƙani." Ta ce tana sakinsa tare da yin guntun dariya. Shi ma murmusawa yana jinjina ƙarfin hali irin nata. Ta isa toilet ta haɗa masa ruwa, kana ta fito ta zauna gefen gado domin ta jira ya kimtsa su tafi tare. Minti 15 ya ɗauka kana ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Riga mai guntun hannu da wando tirikwata. Ya feshe jikinsa da turare kana ya jiyo yana kallon ta. Fuskarsa cike da sheƙi. "Ya na haɗu kuwa? Wanka ya yi sosai, ka ƙara kyau Haidar, me sirrin?" "Sirrin ganin ki da na yi shine ya ƙara fidda asalin kyau na. Domin duk lokacin da na kasance tare da ke, komai nawa yana sauyawa cikin ƙanƙanin lokaci." Banda zolaya dai. "Da gaske nake ce miki, ke ce sirrin kyau na. Kin gamje yunwa nake ji sosai." Ummi ta wuce gaba yana binta a baya. Suna hira ƙasa-ƙasa, in ba mutum ya matso kusa da su sosai ba, babu mai jin abin da suke cewa. Haka suka isa babban falo, ta yi masa jagora har dining. Ta kira Rahima ta yi serving ɗinsa. Ta ba su wuri ya ci gaba da cin abincinsa. Sun ɗauki kusan rabin awa a dining kafin daga bisani bayan ya kammala suka dawo falo suka yada zango, a nan suka ci gaba da hira da su mami. Bayan sallah azahar, Sara ta fito tare da Ubaidu suna sakale da hannun juna har zuwa babban falo suka cimma Haidar da Umar suna hira. Sara ta yi masa sannu da zuwa suka wuce domin ta yi wa Ubaidu rakiya. Haidar ya bi ta da wani irin kallo yana hasko irin tarin kyawun durin halittarta. Har sai da suka fita a falon kana ya maido da hankalinsa wajen Umar. "Son, wannan wace ce kuma?" "Mata yaya Ubaidu ce, sunanta Sara. Amma na yi tunanin ko ka santa domin 'yan ƙanwan mamin ce." "Anya ban waye ta ba. Amma ai kayi kawaye mamanta Inna Hajjo ko?" "Eh, na santa. Ka mance 'yar uwata ce, ta zan mance ta? Ban zaci tana da 'ya kamar wannan ba." Haka dai suka ɓata lokaci suna hira. Sara ko da ta rabu da Ubaidu ta ƙofar baya ta koma side ɗinta. Haidar ta zuba ido domin sosai zuciyarsa ta kwaɗaitu da sun ƙara ganin surarta. Sai dai kash, bata dawo ba. Ya ƙara jure haƙurinsa ya ba shi amsa ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Ya tabbatar masa da ta ƙofar baya ne. "Okay" kawai ya ce, amma a ransa bai ji daɗi ba. Da dare, Ummi ta isa ɗakin Abba cikin shirin bacci ta zauna a kujerar dressing mirror. Ya tashi zaune daga kwanciyar da yake ya jingina da falo da filo ya ce cikin dattako, "Amaryata, ya kika zauna a nan?"
Ya kamata ki hawo gado mu kwanta, tun ɗazu ke nake jira ki zo. Gaskiya Alhaji, da fatan ba wani abu kake buƙata ba. Dan bana tunanin zaka samu komai. Gwara ka daina jira na kai baccinka. Amma kin san dai tun kwanaki 2 kike ja min rai. Ya kamata ki bani haɗin kai domin ina cikin buƙatar ki. Dan Allah kar ki kuma ce min a'a. Faɗin a'a ya zama maka dole don ba za ka samu komai ba. Ni kaga tafiyata domin ina buƙatar yin hira da ɗan uwana. Ka yi bacci kawai, kar ka tsaya jira na. Ta miƙe tare da wucewa fu. Yana kiranta amma ta ki tsayawa sauraron me zai ce mata. Ɗakin da ta koma ta sauya wasu kayan bacci. Kan ta ɗaura dogon hijabi a sama ta nufi sashin da Haidar yake. Tafiya take cikin sauri saboda ta ƙosa ta isa ɗakin. Daidai shan kwanan da za ta yi ta ci karo da Umar. Wai da ke hannunta ya daki kansa ya faɗi ƙasa. Cikin tashin hankali ya yi baya yana dafe goshinsa saboda zafin bugewar da ya yi. Sai zara ido yake, alamun rashin gaskiya ƙarara ya nuna a fuskarsa. Ummi ta bi shi da mugun kallo tare da daka masa tsawa. Don ubanka ina zaka je cikin daren nan? Dama abinci nake son ɗibowa a kicin saboda yunwa na je na taso min. Yaushe ka ci abinci? Ina ce ƙarfe 9 yau muka ci abincin dare. Yanzu ƙarfe 11 da mintuna. Dududu awa nawa ne tsakanin da har zaka ji yunwa? Allah Ummi, ji ne kamar an yi min yasa kuma ɗazun na zaga. Dakata, ban san dogon bayani. In dai abinci ne, ga kicin nan ka cinye wanda ya rage a cici. Ummi ta faɗa cikin mita. Umar ya so saƙiya yana murmushi. Ya miƙa mata wayarta da ta faɗi ya wuce kicin ba don ya so ba, saboda shi ya fito domin ya ce ya shigo da Jamila ne, sai kuma ya yi rashin sa'a ya ci karo da Ummi. Ko da ya shiga ruwa kawai ya ɗauka ya sha, ya zauna kan kujera ya ɓata minti 5. Kana ya leƙo ya duba ba kowa sannan ya koma ɗaki cikin rashin jin daɗi. Saboda yana tsoron kai ya fito ya shigo da Jamila asirinsa ya tono. Ƙarshe kiranta ya shaida mata da koma ɗaki kawai, yau ba harka. Ummi tana shiga ɗakin Haidar ta sanya ki ta rufe, ta yaye hijab ɗin da ke jikinta ta ajiye a gefe. Ta tsaya jikin ƙofa tana karkaɗa jikinta tare da yauƙi. Haidar da ke kwance saurin tashi zaune yana mai mata da shi'umin kallo. Gaskiya kin yi, kin fi kyau tsirara tsirara. Kin ga da komai ya fito kuwa? Lalle yau zan kwashi lagwada. Ka yi zancen cikin jami'i, wato za mu kwashi lagwada domin na jima ina tsimayen wannan ranar. Ummi ta faɗa tare da isa gadon ta hau. Ta yada zango da kanta bisa cinyar Haidar. Ya soma wasa da gashin kanta da ya sha gyara sai kamshi ke fita, ya ce cikin muryar shauƙi. Da fatan wannan sirrin tsakanina da ke ne, babu na uku mu. Kai da ka san komai? Kai ƙanina ne kuma masoyina ne, abincin ruhina. Wato tsuntsu ɗaya na jifa da dutse biyu. Da haka wannan sirrinmu ne, na jima da binne shi a raina. Gaskiya ne, shi yasa nake ƙara jin son ki a raina. Yanzu tashi zaki mu sama zuciyoyinmu abinci domin dukkanmu a yunwace muke. Ummi ta zauna tare da rantsar da kai gefe, tana karkaɗa harshe. Har suka so aikata wa juna farmaki irin mayunwacin zakin nan wanda ya jima bai samu abinci ba. Sai ƙarfe 3:30 suka sarara wa junansu. A lokacin da suka farga cewa dare ya yi sosai, domin ga dukkan alamu kowa ya yi bacci, sai wanda suka raya dare irinsu ne irinsu biyu. Ta miƙe cikin tsantsar gajiya ta mayar da kayanta. Ta sanya hijab ta buɗe ƙofar a hankali kanin ta fice. Da sanda ta isa ɗakin da ta buɗe ta shiga. Ta manna jikinta a ƙofa tana mai da numfashi. Kanin ta koma gado ta kwanta tana mai hasko nishaɗin da suka gama aikatawa yanzu. Ji ta yi ina ma yana kusa da ita yanzu su ƙara komawa ruwa su yi nutso. Duk da ta gaji amma za ta iya domin Haidar na musamman ne. Samun irinsa cikin maza sai an tona. Tun daga wannan rana suka soma wannan ƙazamin rayuwar ba ji ba gani. Sun adana sirrinsu, babu wanda ya fahimci akwai ɓoyayyen alaƙa a tsakaninsu. Yola, bayan sati 2, Baffa suna ta shirye-shiryen bikin Lubabatu, wanda ita kuma sai ƙara tusa mata ƙunci suke, domin gan take da alama idansu ya rufe, sun fara mance rasuwa Anta Jidda, sun mayar da hankulan suka cokan kan zancen bikinta. Lubabatu tana zaune a ɗaki ta rabka tagumi, abin duniya ya dame ta. Ita yanzu ba ta larurar da ke jikinta take ba, domin ji ta yi kamar ta warke saboda tashin hankalin da ke tunkaro ta. Ya fi azabar cutar sikilan da take da shi. Wayarta ne ya ɗauki ƙara wanda ya dawo da ita duniyar tunanin da ta shiga. Tana duba ta ga Haruna ne, ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Da sauri ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu rabbi la ushrika bihi shay'in. Sai da kiran ya kusa katsewa ta ɗaga tare da sallama. Haruna ya amsa yana cewa, Lubabatu, ya jiki? Na ji Baffa ya ce shekaran jiya jikinki ya tashi, amma da fatan kin samu sauƙi. Alhamdulillah, na warke ma. Warkewa a gunki abu ne mai wuya.
Domin cutar ki bai da maganin warkewa, sai dai ki ji sauƙi. Insha Allah ina fatan bayan mun yi aure zan fita da ke ƙasar waje ki ga manyan likitoci su duba ki. Wataƙila mu dace ki warke. Kawai ta ce hawaye masu ɗibi suna bin kuncinta, wanda yake bayyana zuciyarta akwai magana masu tarin yawa wanda ba za ta iya faɗuwa a baki ba. Kin yi shiru baki ce komai ba. To Hamma Haruna, me zan ce? To shikenan, bari na barki haka. Zan kuma kiran ki insha Allah domin ina buƙatar mu so mu saba kafin zuwa ranar auren mu. To na gode. Bata jira yayi magana ba ta kashe wayar tare da jin tsaki. Ta dangurar da wayar cike da takaici. Ta rasa dalilin da ya sa ta amsa masa waya cikin sauƙin kai. Da ta suka zazzaga masa rashin kunya ne, sai kuma ta kasa, domin gaba ɗaya ta dabirce ne. Ta fita tsakar gida ta samu Ummi na dama babba fara. Kafin ya shigo gida ta zauna tana cewa, "Ummi, gaskiya bana ƙaunar Hamma mijin Anti Jidda. Da Allah ki wani abu akai yadda za a fasa auren nan." Ummi da ki damun fara ta ajiye ƙwarya a gefe tana kallon ta cike da mamaki ta ce cikin ɗaura fuska, "Libabatu, ban san ki da gardama ba. Me yasa kike so ki koyi halin da ba naki ba? Kina sana auren nan babu fashi tunda babban ki ya amsa. Gwara ki sanya wa ranki dangana, in ba haka ba wallahi zaki fuskanci fushi na. Domin na kula lamarin naki ya so mu zama iskanci." "Umma, wallahi idan kuka aura min Hamma Haruna ina ganin mutuwa zan yi. Ba zan iya rayuwa da mijin Anti Jidda ba, da Allah ki fahimce ni." "Ba zan fahimce ki ba. Ke dai zaki rufa wa asiri. Ke da zai rufa wa asiri a aure ki a haka cikin larurar ki? Amma ke nuna baki san bayan kin san baki taɓa wani saurayi da ya ce yana son ki ba. Kowa fa gudun ki yake yi. Daga yanzu bana son na kuma jin wannan ƙorafin ki akan wannan auren. Idan ba haka ba wallahi zan yi mugun ɓata miki rai." Umma ta yi magana cikin faɗa sosai. Libabatu ta share ƙwallon da ta zubo mata a kunci tare cikin sannan cikin raunin murya ta ce, "Umma, ki kaɗai ce nake tunanin za ki dafa min akan wannan zancen. Don Allah kar ki juya min baya, wallahi ni kaɗai na san irin abin da nake hange. Da za ku babbatun auren nan wallahi zan jure na ƙare rayuwata aka ba tare da na yi aure ba. Ban ga uban da ya isa dakatar da wannan auren ba." Cewa Baffa cikin fishi lokacin da yake shigowa cikin gidan. Ya ci wata takalminsa ɗaya jefi Libabatu da shi, ya daki gefen fuskarta ta dafe gun tana matsa ƙwalla. Baffa ya ɗaura da cewa, "Ina shigowa zaure na tsinkayi maganar ki. Wallahi Libabatu biki suke mana bakin ciki ba. Domin haɗin aurenki da Haruna shine zai share mana hawaye akan rashin Jidda da muka yi. Sannan ta hakan ne za mu ka samun abin arziki da yake mana. Dama ba zuriya ke gare su da Jiddan ba. Yanzu ba ta haɗin aurenki da shi ba, a gidan uban waye za mu ci gaba da samun maƙudan kuɗin da muke samu a hannunsa? Bari ki ji, auren ƙullalle ne. Ko kin so ko kin ƙi, sai in an kai ki gidansa ki haɗu zuciya ki mutu. Mai mugun hali, ki da tun haihuwar ki biki gaji arziki ba. Shi yasa zaki mana mugunta. Tashi ki bani waje, na daina ganin bakin fuskar ki a idona." Ya ƙare magana a tsawace. Da sauri Libabatu ta shige ɗaki, har tana cin tuntuɓe saboda tana tsoron kar ya kai mata duka. Umma bata ji daɗin zantukansa ba, amma ganin yadda ransa ya mugun ɓaci, ya sa ta danne abin a ranta. Sai ta ɗauki ƙwaryar fararsa ta ci gaba da damu. Baffa ko ya ci gaba da sababi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai kumfar baki yake. Libabatu ta soma kuka da gunji, suna jin ta har tsakar gida, amma babu wanda ya iya lallashinta har ta yi mai isa ta yi shiru don kanta. Sai dare Umma ta samu halin shiga ɗakinta bayan Baffa ya yi bacci, don ko abinci ya hana a kai mata, ya ce in ba za ta fito ta amsa ba, to ta kwana da yunwa. Sai a lokacin Umma ta bata tuwon dare ta zauna gefen katifarta. Ta ɗago ta zauna, jikinta ya yi zafi sosai, alamun zazzaɓi ke damunta. Cikin damuwa Umma ta soma magana. "Libabatu, da Allah ki sanya wa zuciyarki salama. Kina sanar da ba cikakkiyar lafiya ce da ke ba. Kar ki butulce wa Allah, duk ƙaddarar ke ga ta same ki, Ubangiji ya san za ki iya jurewa. Sai dai ki yi gajen haƙuri kawai. Kuma wannan tuburewa da kike nunawa shi ke tabbatar da kin kasa yadda da ƙaddararki. Kuma haka yana daga cikin raunin imani. Ki sa a ranki za ki iya jure kowane irin ƙalubale. Da fatan alkhairi a duk lamarin da ya tunkaro ki. Insha Allah za ki ga ribar biyayya da kika yi mana. Ba za ki nadama ba ko da mutuwa kika yi a gidan Haruna. Ki yi fatan samun aljanna. Wataƙila gabanki na gida na duniya yana lahira." Umma ta ƙare magana cikin fidda ƙwalla wanda ta kasa danne su. Hakika maganganun Umma ya samu matsugunni a zuciyar Libabatu, wanda ya sanya ta samun karsashi da jin ƙarfi a jikinta. Lallai zan iya. Maganar zuciyar ta fito fili. Umma ta ƙare mata kallo tare da haske tarin maganganu a bakinta.
To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku dakaci mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.